Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuskar gida kenan na siyarwa. Gashi nan gida ne da aka gina shi, ya ginu kuma sosai. Ga maƙotansa, kuma yana kan kusurwa, ba dan shaguna suke kan hanya ba. Ga wannan kuma babbar hanyar yana kanta nan, in ka bi wato har titin Kuntau nan. To haka gidan yake, gashi daga shaguna sai shi. Ga gate mai kyau an sa a ina kasuwa ce. Gashi mota za ta shiga. Nan ga public toilet, duk da dai gurin ya yi ƙura. Ba da bayan public toilet nan ga gurin rijiya, kuma rijiyar da ruwa. Gashi nan tsilibdib. Bayan nan lokon gurin rijiya, nan kuma ga ɗan wani kaf. Sannan sai a shiga falo. A falon, falo ya yi ƙura ma. A shi samansa wato suspended ceiling ne. Nan ga wurin kitchen, mun fara ta kitchen. Ya yi ƙura. Samansa ɗakin ne inda za a sa tanki. Ga ventilation a cikin kitchen ɗin. Nan kuma ga ɗaki da toilet a ciki. Ga toilet ɗinsa. Can ga ɗaya ɗakin. Ɗaki ne babba. Gashi kuma ya sha tagogi. Ya zama ɗaki biyu da falo.
Sauran ya kyau wallahi.
Wallahi Allah.
Na an yi tsari, wanda ya tsara gidan na gaskiya ba dama.